Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zagayowar wannan wata mai albarka, wato Ramadan Karim. Ina ma a lokacin al'ummar duniya baki ɗaya barka da shigo wannan wata mai albarka. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinsa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya karɓi addu'o'inmu, ya amsa ibadanmu. Har yanzu dai muna nan a cikin wannan sabon littafin nan namu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda ni nake gabatar muku da shi, Yusuf Kwacha. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribe da like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Bismillahirrahmanirrahim. Ansar na gama faɗin haka sai ga Inzagi ya shigo jikinsa a sanyaye, fuskarsa cike da alamun damuwa. Ya zauna a gefe ɗaya ya shiru yana tunani. Sazina ta dube shi ta ce, "Ya kai Inzagi, me ya faru na ganka a cikin damuwa?" Inzagi ya numfasa ya ce, "Na yi iya ƙoƙarina wajen gano waɗanda suka kawo muku hari a cikin ƙoramar nan, kuma suka harbe ka da kibiya mai dafin mayu." Ansar ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ni na gano ko su waye, amma ba zan faɗa muku ba har sai na kamu da hujja mai ƙarfi." Yana gama faɗin hakan sai ya yunƙura ya miƙe tsaye ya fara jarraba yin tafiya, sai ya faɗi ƙasa. Sazina ta yunƙura za ta riƙe shi, sai Inzagi ya dakatar da ita. Ya ce, "Kar ki riƙe shi, bar shi ya taka da kansa." Ansar ya sake miƙewa ya ci gaba da takawa ƙafafunsa a hankali. Haka dai ya ci gaba da takawa kamar yaro ƙarami. Sazina da Inzagi suna kallonsa kawai sai suka ga ya ware sosai kamar ma bai taɓa yin wata rashin lafiya ba. A lamarin da ya yi wa matuƙar baiwa Inzagi da Sazina mamaki kenan, kuma suka kamu da matuƙar farin ciki. Kashegari da sassafe aka fara shirye-shiryen ci gaba da tafiya. A nan ana haɗa kayayyaki kuwa, ana ɗora wa dawakai siddi nan da nan kowa ya gama kintsawa. Kamzar ya zo kan bayi ya fara dukansu da bulala, alhalin suna kwance a ɗaure cikin sarƙoƙi. Kawai sai ya ji an daka masa tsawa, ya juyo da sauri ya ga ashe Inzagi ne tare da Ansar suka tunkaro shi. Ansar na takawa da ƙarfi cikin ƙoshin lafiya. Nan dai gaba ɗayan jama'ar sansani suka ci gaba da mamaki ganin Ansar a cikin lafiya. Don haka sai mutane suka kama faɗin albarkacin bakinsu, saboda ba a taɓa ganin wanda ya kamu da irin cutar da Ansar ya kamu kuma ya ware a cikin kwana ɗaya ba sai shi. Inzagi da Ansar suka iso dab da Kamzar suka tsaya. Inzagi ya dube shi a fusace ya ce, "Daga yanzu har mu isa birnin Zambil na haramta muku dukan bayin nan, kuma yanzu a canza musu sarƙoƙi da ke kan wuyansu da ƙafafunsu." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama gaba ɗaya dakaru maza da mata. Suka kawo bayin mamaki da farin ciki. Bayin suka fara mamaki da farin ciki. Ya lulluɓe su. Kamzar ya matso kusa da Inzagi ya yi masa magana a hankali a kunnensa ya ce, "Ya shugabana, amma wannan umarnin da ka bayar yanzu ya saɓa wa dokar sarki." Inzagi ya ce, "Kai za ka iya rantsewa da girman abin bauta cewa a wannan tafiyar tamu ba ka karya dokar sarki ba sama da guda 10? Don na karya doka guda ɗaya, ai ba laifi ba ne." Inzagi na gama faɗin hakan sai ya dubi dakaru da ke tsaron bayi. Su ma ya daka musu tsawa ya ce, "Me kuke jira ne? Maza ku cika umarnina." Nan da nan cikin gaggawa aka kwance sarƙoƙin da ke jikin ƙafafu da wuyan bayi. Gaba ɗaya suka miƙe tsaye cikin murna. Kamzar ya sake duban Inzagi cikin matuƙar damuwa ya ce, "Ya shugabana, wannan fa kamar ka ba su dama ne su gudu." Inzagi ya ce, "Idan suka gudu, ina za su je? Mun kashe iyayensu, danginsu, kuma mun ƙone gidajensu. Mun raba su da dukiyoyinsu. Ba su da wani zaɓi wanda ya fi su bi mu zuwa ƙasarmu domin fara sabuwar rayuwa ta ƙaddarar da ta same su.
Inzagi na gama faɗin hakan sai ya karɓi ƙaho daga hannun wani badakare ya busa ƙahon. Nan da nan dakaru na ƙasa suka taso, bayi gaba ɗaya aka fara tafiya. Masu dawakai suka kama dawakansu suka hau kan dawakan. Inzagi ya sa aka kawo masa aka kawo Ansar da Sazina da shi kansa dawakai suka hau suka wuce gaba suna masu jagorantar runduna. Aka nausa cikin daji. Haka dai aka ci gaba da tafiya ba sassauci a cikin daji. Duk inda wannan runduna ta ratsa sai dai ka ga manyan dabbobi da ƙanana na guje-guje suna neman wajen ɓuya saboda kwarjinin runduna. Kai ba ma mutum ba, ko mai shaiɗanci ne aljani ma sai ya yi shakka. Sai da alfijir ya keto sannan aka yaɗa zango bakin wani ƙaton tsauni mai matuƙar tsawo da faɗin gaske wanda idanu ba sa iya hango ƙarshensa. Da isowar rundunar gaban wannan tsauni sai Inzagi ya ɗaga hannunsa sama yana mai ba da umarni a dakata a nan. Take aka ja linzamin dawakai aka tsaya da su. A wannan lokaci bayi sun galabaita ainun kuma suna buƙatar ruwa da abinci. Ansar ya dubi bayin ya fahimci halin da suke ciki sai ya dubi Inzagi ya ce, ‘Yan uwana suna buƙatar abinci da ruwa. Inzagi ya kalli bayin sannan ya ce, ba na son na yi ta karya dokar sarki da yawa, amma kai je ka karya dokar, zan ba ka kariya. Ansar na jin haka sai ya yi murmushi ya sauko daga kan dokinsa ya je wajen badakaren da ke ɗauke da battocin ruwa a kan wani raƙumi ya ɗauko ƙatuwar battun ruwa ya nufi inda ‘yan uwansa bayi suke. Ko da ganin haka sai Kamzar ya zare wata ƙatuwar bulala baraƙuma ya wurga ta izuwa kan wuyan Ansar domin ya sha. Shi kawai sai ya ga Ansar ya riƙo bulalar da hannu ɗaya. Kamzar ya ja bulalar ya ji Ansar ya riƙe ta gam. Ko da ganin haka sai dakaru da yawa suka zare makamai za su afka. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku wannan sabon littafin nan namu, wato mai suna Gimbiya da Bawa. Ni ne dai naku na kullum wanda yake gabatar muku da wannan shiri, Yusuf Kwacha. Mun gode.